Akwai wasu alamomi guda 10 wanda duk wanda ya ga ɗaya daga cikin wannan alamomi, babu shakka an masa sihiri, an masa asiri, ya sani ko bai sani ba, ka sani ko baka sani ba, kin sani ko baki sani ba. Ma dama kana da ɗaya daga cikin wannan alamomin, to an maka sihiri, an maka asiri, ya kamata ka warware shi. Jama'a, wannan bidiyo ne zai na musamman jama'a, zai mana bayani wasu alamomi wanda mutum zai gane an masa asiri ko an mata asiri. Idan mutum ya ga wannan alamomin, to tabbas ya kamata ya nemi magani wanda zan faɗa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan bidiyo ne jama'a, kayi like, kayi share zuwa ga wasu ƴan uwa kafin ka fara ji ma kayi share wasu su amfana insha Allah. Alama ta farko jama'a, shiga ɓacin rai. Duk mutumin da yake yawan shiga damuwa shi kaɗai, musamman mace, kina tashi daga barci ki riƙa jin ɓacin rai, ba abin da aka maka ka ji ɓacin rai, ba abin da aka miki ki ji ɓacin rai, babu shakka wannan akwai alamar sihiri a tare da kai. Alama ta biyu jama'a, yawan ciwon kai mai tsanani ba dalili. Yawan ciwon kai musamman na ɓangare, ka riƙa jin ciwon kanka kamar ya tsage, kanki kamar ya tsage, kana yawan ciwon kai lokaci zuwa lokaci. To duk wanda ya cika yawan ciwon kai, babu shakka akwai alamar an masa sihiri. Alama ta uku jama'a, haɗuwar gaba. Duk wanda yake yawan haɗuwar gaba, ya riƙa jin gabansa na haɗuwa, musamman bayan la'asar zuwa cikin dare, ka riƙa jin gabanka yana faɗuwa. To duk wanda yake wannan faɗuwa, babu shakka an masa sihiri. Abu na huɗu jama'a, nauyin jiki. Ka riƙa jin jikinka da nauyi jama'a. Nauyin jiki, kafarka ta yi nauyi, ko ka riƙa jin jikanka ya maka nauyi, babu shakka an maka sihiri. Alama ta biyar jama'a shine mugun mafarki. Duk mutumin da ke mugun mafarki, mafarkin abun tsoro, an biyo ka da gudu, mafarkin jarirai, mafarkin mutum ba kai, mafarkin an bi ka da gudu da karkasha, mafarkin dawaki da sauransu, babu shakka alama ce an maka sihiri ko an maka sihiri. Alama ta gaba da mutum zai gane an masa sihiri jama'a shine ka riƙa jin yam a kanka, wani ko kika jin kanki ya wani yam ya riƙe, ko ka riƙa jin wani abu yana maka yawo a jiki, ko wani abu yana miki yawo a kai, ko yana maka yawo a kai, babu shakka an maka sihiri. Alama ta bakwai da mutum zai gane an masa sihiri jama'a, kasala. Ka riƙa jin kasala wajen ibada, wajen sallah farilla. Idan za ka yi sallah ka riƙa jin jikinka ya mutu, kana jin kasala wajen yin sallah, wajen ibadar Allah, babu shakka an masa sihiri. Alama ta gaba da mutum zai gane an masa sihiri, idan ɗan kasuwa ne, ya riƙa ganin yana ta kasuwanci baya ganin riba, baya ganin albarkar kasuwanci. Shekara kaza kana kasuwanci baka ajiye komai ba, shekara kaza kina kasuwa baki ajiye komai ba, kina da albashin da kai kaza amma baki ajiye komai ba, kana da albashin da kai kaza, to amma ka sihiri, babu shakka ka nemi magani. Alama ta ga mutum ya kasance ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne, idan ya je riƙa jin jikinsa yana mutuwa, kin je ma'aikaciya ce ke ko madan ce, kina zuwa sai bacci, kin tafi koyarwa sai bacci, yaro ya tafi makaranta sai bacci, bai yi karatun ba ya dawo gida, an masa sihiri ne malam, akwai sammu, akwai baki a tare da shi, ya kamata a nemi magani. Alama ta gaba jama'a da mutum zai gane an masa sihiri ko an masa sihiri bayan dukkanin wannan alamomi da muka faɗa shine wato rishin son karatun alƙur'ani. Idan aka samu karatun alƙur'ani kaga baka so, ko idan aka samu karatun alƙur'ani ki ji baka so, ki ji hankalinki yana tashi, to babu shakka wannan mutumin an masa sihiri ko an masa sihiri. Duk wanda ya ga ɗaya daga cikin wani alamomi guda 10 jama'a, babu shakka an masa sihiri. Ya ake karya sihiri jama'a? Akwai wasu abubuwa guda huɗu da ake haɗawa wanda ake karya sihiri, wanda da kai ma da kanka zaka karya da kanka. A bi mu a bidiyo na gaba insha Allah zan yi bayani akan yanda mutum zai karya sihiri idan yana da ɗaya daga cikin wannan alamomi insha Allah. Jama'a, kai share wannan bidiyo, zai amfanar da wasu insha Allah. Wassalam.